Baba Suda, Sarkin Labari.
Ta kabbara sallah kenan, su kuma yara sun tafi za su kuntuka mata ɓarna, ga girki yana wuta yana shirin ƙonewa, ɗan na goye kuma yana yi mata kuka ya tsula fitsari. Salon sallar Juma'a ta mata a cikin gida.
A gurguje za a yi sallar, assalamu alaikum, sai a je a ɗora girki.
Haka suke yin sallar a gida?
A gurguje ake yi.
To ko shin yaya take kasancewa kuma idan sun je masallacin na Juma'a? To wasu dai suna ganin duk da hakan nutsuwar ta fi samuwa a masallacin na Juma'a.
Duk da ban zo sallah masallacin Juma'a ba, gaskiya ba ni da natsuwa.
Shi ma wani magidanci ya yarda matarsa ta je masallacin na Juma'a ta yi sallar a can idan dai za ta yi masa addu'a ya samu kuɗi ya ƙara aure.
Ƙwarai da gaske kuwa, ko ta yi addu'a da kuɗin za a ƙaro mata.
To wai idan haka ne a koma a tambayi malamai hukuncin zuwan mata masallacin na Juma'a, shin su je masallacin na Juma'a ko kuwa dai ta fi lada idan suka yi ta a ɗaki can ƙuriya?
Mata ba ran Juma'a ba, har wanda suke zuwa tahajjudi ɗin nan da dare, har wanda suke zuwa kiyamul da dare.
Kuma tun da yau take Juma'a, bayan rahoton huɗubar na Juma'ar mai taken ɗan Adam kamar na'ura ne yana ma da manuwal, wato littafin da za a sarrafa shi. Akwai kuma rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta karyata rahoton da ke cewa jami'anta sun kama ɗaya daga cikin alƙalan kotunan sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kano da ta yanke hukunci kan zaɓen gwamnan jihar a shekarar nan. Sanarwar ta DSS ta biyo bayan zargin da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Kano Sanusi Bature ya yi, inda ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano na da tabbacin kame alƙalan da suka gudanar da hukuncin zaɓen a ranar 18 ga watan Maris. Yayin da yake zantawa da PR Nigeria ta wayar tarho, kakakin hukumar DSS Dr. Peter Afunanya ya musanta wannan zantukan na mai magana da yawun gwamnan jihar Kano. An ceto mutane shida daga cikin ɗaliban jami'ar tarayya da ke Gusau waɗanda 'yan bindiga suka garkuwa da su a daren Juma'a, sai dai har yanzu babu tabbas kan yawan ɗaliban da maharan suka sace. 'Yan bindigan waɗanda suka isa unguwar Sabon Gari da tsakar dare sun riƙa harbe-harbe kafin su yi awon gaba da ɗaliban. Jami'in hulɗa da jama'a na jami'ar Umar Usman ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai bai bayyana adadin ɗaliban da aka yi garkuwa da su ɗin ba. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Maryam Shehu Dalhatu, wadda za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanayin kafiyu da abinci ko mu ce yunwa ta bahuwa.
Baba Suda, ai mu cikin barak namu masu abinci kowane kala akwai su, babu matsalar abinci. Daga Safiyanu Mustapha Gaya. Gaskiya mu ne a nan karkara abin bai shafe mu ba domin an fito an yi walwala. Daga Inusa Sala Gamadan. Saƙon Amina maman mu Nufura cewa yake. Ai ni da mai gidana mu kam sai godiya dan ba abin da muka fasa na harkar da ami. Talaka bawan Allah. Ai mu mutan Kano lockdown aka samu ba kafiyu ba. Ni ma yau gyaɗar tsohuwa Na saya. Sako daga Khalil Sallari. Gaskiya mun sha zaman gida, kuma gaskiya mun sha yunwa, ciki ba ruwansa da kafiyu. Sako daga Abba Kima Gurjiya. Gaskiya Baba Suda curfew ba daɗi, har da officers a cin rogo da gyaɗa, daga Yusuf Rabiu Kiru. Yunwa ita bata san dokar ƙulla ba, tunda ba wanda take kyalewa. Sako daga Sagir Sarka Yar Gaya. Sakon Almustafa ya sayyadi Hotoro ɗan Marke cewa yake munan Hotoro ba hada-hada, amma masha Allah Fatimi ɗan wake ta fito. Gaskiya masu rogo kuna taimakawa, ashe ba a banza ba Bature ya kira rogo da kasaba, gashi duk mun saba. Sako daga Sadiya Kumbotso.
Jigon rahotanninmu a yau zai sukuwa da zamiya ne akan batun da ya shafi ranar da muke ciki ta Juma'a mai tarin alhairai, domin ƙaramin idi ce ma ake hawa. Ai ta istighfari, ana yawan salati ga Annabi, darajar bayi te ta ɗaukaka. Don ko takun tafiya masallacin na Juma'a ma duk guda ɗaya sai a samu lada mai nauyi, wato nurin na hasken musulunci. Idan kuma an je masallacin na Juma'ar, to akwai ladan huɗu ba a mumbari, kuma ba maza ba mata. Duk da cewar su matan suna da wani ƙalubale, sharɗa da ƙa'idoji na musamman da suka keɓanta da su. Kuma sannan idan sun je masallacin da ƙananan yara, sai kaga sun hana su samun nutsuwa, ana yin sallar suna yin surutu, ‘'yan ƙananan cikinsu kuma suna rintuma kuka. Ka ji sallar ta haɗe da kukan a lokaci guda, don ko a yau ma hakan akai. To ko yaya suke ji idan biyun ta haɗe wa iyaye matan, ga sallar ga rigimar yaran a lokaci guda?
Kawai bana jin daɗi. Hankalina zai koma kansu, in ringa manta karatun sallah.
Idan yaran na goye ne, an riga an tada sallah, babu yanda za ka yi. Sakamakon na goye ne, saɓanin in manya ne ai dukansu ma ake yi a tsari, dukansu za a yi ko a fitar da su waje.
To a hannu guda kuma ana ganin cewa shi ma fa zuwa da yaran yana da irin nasa mahimmancin shi ma.
Kawai bana jin daɗi. Hankalina zai koma kansu, in ringa manta karatun sallah.
Idan yaran na goye ne, an riga an tada sallah, babu yanda za ka yi. Sakamakon na goye ne, saɓanin in manya ne ai dukansu ma ake yi ko a fitar da su waje.
To bugu da ƙari su ma kuma yaran suna so a je da su ɗin.
Da kai sallah a gida da kai sallah a masallaci, wanne ka fi so?
Masallaci.
Me yasa?
Saboda in shiga aljanna.
Bara na yi a masallaci saboda idan na zo ladan da na yi a masallaci ya fi yawa akan wanda na yi a gida.
To sai dai fa ko a gidan suka zauna ma haka sallar wasu matan take dai, sai bayan ta kabbara sallar kenan su kuma wasu ƙananan yaran za ka ga sannan za su yunƙura su je su kuntuka ɓarna. Ga girki yana wuta yana shirin ƙonewa, ɗan na goye kuma yana yi mata kuka ya yi fitsari.
A gurguje za a yi sallar, assalamu alaikum, sai a je a ɗora girki.
Haka suke yin sallar a gida?
A gurguje ake yi. Ai ta masallacin Juma'a ta fi nutsuwa saboda sun je sun ji wa'azi mai ratsa jiki, mai ratsa zuciya. Amma a gida ai alola kawai za ta yi ta tada sallah. Gida kuwa ga hayaniyar yara, ga girki zai kama da wuta. A gurguje za a yi sallar, assalamu alaikum.
To su ma dai matan azantawarsu da jakadun labarin Aisha Tukur Fagan da kuma Ramdal Labaran Tanku. Sun ce duk da hakan dai sun fi samun nutsuwa idan sun je masallacin na Juma'a.
Duk da ban zo sallah masallacin Juma'a ba, gaskiya ba ni da natsuwa. Na fi so in zo in idar da sallah sai in tafi, saboda na fi farin ciki kuma na fi jin daɗi.
To, salama alaikum iyaye mata, ku kwantar da hankalinku, musulunci di ya sauƙaƙa muku komai. Domin dai da muka tambayi Malam Nura Sale Jajaye ya ce samun lada da ɗaukaka da samun matsayi wajen Ubangiji yana cikin ɗawainiya da yaran naku.
Ai yana daga cikin dalilan da ya sa Allah ya fifita uwa akan uba. Ɗaukan da uwa take wa yaro ya ɓata mata rai, ta je masallacin Juma'a ya hana ta sallah, ta tashi za ta yi sallah azhar ya hana ta, ta tashi za ta ci abinci ya hana. Akwai lokutan da za ga yara suna wa iyayensu mata wani abu ma sai kamar mugunta suke musu. Wannan abin da suke musu na kunci da damuwa da suke sa musu shine matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya rayu da mahaifiyarsa bai yi abin da zai shiga aljanna ba, ya ce to wannan asararre ne. Uwa akwai abubuwa da ita kaɗai take iya ɗauka. Yanzu uwa za ta je masallacin Juma'a, yaro ba zai barta ta yi sallah a nutsa ba. Za ta zauna a gida, yaro ba zai barta ta yi sallah a nutsa ba. Za ta je unguwa, yaro ba zai barta ta nutsu ba. Duk waɗannan matakai ne da suke sa ɗan adam ya samu matsayi a gurin Allah.
To yaya shi kuma mahimmancin zuwa da yaran masallacin, a ci gaba da zuwa da su a jura wannan ɗin ibada ce akwai lada, ko kuma a haƙura?
To in dai yaro zai zamto ba zai fitsari ba, ba zai kashi ba a cikin masallaci, sannan kuma ba zai hana masu sallah yin sallah a nutsuwa ba, to aje da shi, domin wannan zai koyi ɗabi'a. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Alhassan da Alhussein wani lokacin yana yin sallah tare da su, idan yayi ruku'u yana da Alhussein ko Alhassan, idan yayi sujada sai ya aje su. Inda zuwa da masallaci da yara babu kyau, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shiga cikin masallaci da su ba. Da haka ba wani abu ne ba, sai dai in yaron zai dinga yin wani abu na rashin kirki ko zai tsinka wasu abubuwa ko zai jawo iyayensa maganganu, to anan ne kawai za a iya ajiye shi a gida.
To kun ji dai iyaye mata, amma fa sai dai kawai zuwa masallacin na Juma'a a naku ɓangaren akwai sharɗa da ƙa'idoji na musamman da yake ɓanta da ku. Haka mataimakin babban kwamandan hukumar Hizba kan ayyuka na yau da kullum Dr. Mujahid Aminuddin Abubakar ya shaida.
Mata ba ran Juma'a ba, har wanda suke zuwa tahajjudi ɗin nan da dare, har wanda suke zuwa kiyamul layl da innal a'mala binniyat, duk ayyuka da niyya. Mace tana so ta je masallaci, me asalin niyyar? Na daidai ita zuwa masallaci ba wajibinta ba ne ba, wanda aka wajabta ya je masallaci ne namiji, amma ita ma idan ta je tana samun lada in ta kauce wa fitina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa da mace ta yi sallah a masallacinsa, wanda ka duba masallacinsa duk ran da ka yi sallah kana da lada 1000, ya ce gwa ta yi sallah a ɗakinta, a gidanta, a ɗakin ma gidan nata ƙuryar ɗaki. Nana Aisha wata rana an gama sallah ta juya ta ga mata a masallaci, ta ce da annabi yana nan sallallahu alaihi wasallam ya gan ku wannan shigar da kuke zuwa masallaci da ya hana ku zuwa. Shi sa idan mace za ta je masallaci ta kauce wa turare, ta kauce matsatsin kaya, ta kauce wa show off, ta kauce wa shiga ta tabarruji, ta kauce wa zuwa da riya wa sum'a, ko kuma dan kawaye su ganta, ko dan ta samu kuɗi, ko dan ta ci da addini, wannan ta je masallaci mai kyau. Amma duk ran da za ta je masallaci da ɗaya daga cikin wannan abubuwa, ba masallaci ba ne makaruhi a kanta, ya zama ta haramun, gwaya ta zauna a gidanta. In ta tafi wani abu wajibinta na gida za ta bashi, gwaya ta zauna a gidanta. Tarbiyyar yara ba za ta yi ba in ta je masallaci, gwaya ta zauna a gidanta. Namijinta baya so ta je masallaci, gwaya ta zauna a gidanta.
To, a nan kuma iyaye mata kun ga kun ji gargaɗi, idan za a je masallacin na Juma'a sai a kiyaye, don gudun kar a je garin neman lada kuma kwaso zunubi. Ko da dai su wasu da muka zanta da su sun ce su dai nasu mazan suna barinsu.
Ba na samun kowane ƙalubale, ba matsala komai insha.
A'a, ba wani ƙalubala, ba wani ƙalubala wallahi, ba komai. Wallahi sai alkhairi, ba komai wallahi.
A'a, ba shi da wannan gaskiya matsala. Duk sanda na shirya zai ma tambaye ni yaya ban tafi masallaci ba. Zan ce masa yau ban shirya da wuri ba ko kuma wani abu ne ya ɗan tsaida ni, amma ina da niyyar zuwa, amma ba ni da matsala.
To wani dai shi ma ya yarda tasa matar ta je masallacin na Juma'ar tun da dai dama tana kiyaye ƙa'idar, musamman ma idan za ta yi masa addu'a ya samu kuɗi ya ƙara aure.
Taimun addu'a Allah sa mu gama lafiya, Allah ya mana gafara, Allah kuma ya kawo garin masu nauyi.
Kuɗi fa kake nufi?
A ƙwarai da gaske ko, ai su ne abokan tafiyar rayuwa yanzu.
To kuma kana ga za ta yi wannan in kai kuɗin ba za ka ƙaro mata ba?
Ba abin da zai hana in ƙaro mata, ai Allah ne ya ce.
Ita fa ta yi addu'a kuma fa a kuɗin ya zo.
Ko ta yi addu'a, ai ita ma nawa ta tashi ta gani.
Ko ta yi addu'a kuɗin ya zo kuma da kuɗin za a ƙaro mata?
Ko ta yi addu'a da kuɗin za a ƙaro mata.
Kuma ka kyauta mata?
Ƙwarai da gaske kuwa, ai Allah ne ya ce a yi, ita ta yanke hukuncin Allah.
Tabɗijan wannan dai wataƙila da za a tambaye ta shin ko za ta je masallacin na Juma'a ta yi masa addu'ar da wataƙila za ta ce ba za ta ba. Sai dai ta zaɓi waccan fatawar ta yin sallah a cikin gida a ɗakinta, a ɗakin ma a ƙuryar ɗaki, irin wadda ma'aikin yake faɗa ta fi zuwa masallacin lada a gun wasu matan.
Ko da yake dai ba tabbas, wata kuma sai kaga ta zaɓi ta je masallacin na Juma'ar ta yi masa addu'ar ya samu kuɗin ya kuma ƙaro mata kishiya da kuɗin da ya samu da tata addu'ar. Wai, to amma dai da yake ita ɗin ba mu same ta ba, jakadiya Aisha Tukur Fagan ta tambayi wasu matan.
Tabɗijan kawai sai in je in yi masa wata addu'a don ya ƙara aure. Ai wallahi kwada zan jima ban je ba, dama zuwa masallacin Juma'a ba wai dole ba ne mu mata sai mun je, in kai daga gida ma za ta karɓi, don haka ba zan ma je ba, ballantana ma ya sa ran zan masa addu'a.
Ba zan je ma masallacin ba bare in yi addu'a.
Me yasa?
Saboda ba dole ba ne dama mu je masallaci.
Gara in zauna a ɗaki, a ɗakin ma a ƙuryar ɗaki na a can ciki na yi wa mijina addu'a, amma banda addu'ar Allah ya bashi kuɗi ya ƙaro min kishiya. Zan masa addu'ar Allah ya buɗa masa ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da walwala cikin iyali, amma banda ƙarin kishiya. Kuma gara na yi sallata a cikin gidana, a ɗaki na, a ɗakin ma a ƙurya can cikin ɗaki, amma ba addu'ar Allah ya buɗa masa ya min kishiya. Wannan ma bana jin akwai macen da za ta yi wa kanta wannan fatan.
Zancen wai in je masallaci in mai addu'a yi kuɗi ya aure, wannan ba ta taso ba. Gara in bi umarnin Ubangiji na da ya ce in zauna a ɗakin mijina in yi ibadata.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. Kuma gabanin ku turo nakun, mun wallafa labarin a Facebook, musamman ma waccan gaba ta salon sallar Juma'ar wasu matan a gida, wadda sai bayan ta kabbara sannan su kuma yara za su tashi su yunƙurin su kuntuka mata ɓarna, ga girki yana wuta yana shirin ƙonewa. Ɗan na bayanta a goye kuma yana ta yi mata kuka ya tsula fitsari. Jakada Ahmad Garzali Yakubu, mai mutane suke faɗa?
Za mu fara da Faruk Umar Sale da ya buga ajiyar zuciya ya ce shi dai bai taba gani ba, wanda ga alama wannan dai matashi ne da yake shagiri. Hannafi Hassan Samigu ya ce sosai mako, domin wallahi iyaye mata suna matakar kwari a gidajensu. Muhammad Sabi Kibe ya ce mata iyayenmu ne, ni dai kam ban taba gani ba sakamakon ni ne na ƙarshe a gidanmu, amma tabbas hakan tana faruwa. Fatan mu da Allah Ubangiji ya saka musu gidan aljanna. Abubakar Saddiq, ga saƙonka kake cewa basu da wannan aiki haka yake, Allah ya taimaka. Kuma Abdullahi Hassan Algoni ke cewa jiya na je gidan wata yaya ta tana kabbara ko Fatiha bata gama ba, ta ɗanta zai janyo mata ruwan zafi, sai ji na yi tana ta kai bari. Wannan abu dai ya bani dariya matuƙa. Muzambil Fage shi ma bai taɓa gani ba, amma dai Bilkisu Yusuf matake cewa ta ce ba a cewa komai, sai dai kawai an san mata suna ƙoƙari, wanda suke da buƙatar Allah ya saka musu. Safwan Bala Muhammad ke cewa abin nan kamar a fim yana faruwa, sai dai Allah ya kyauta. Dan Hajiya Kwanar su mai daga saƙon kace baba su da hakan tana kasancewa ga iyayenmu mata, wallahi babban da za mu saka musu da shi sai dai mu taya su addu'a Allah ya biya su kawai. Mata iyayenmu Allah ya musu sakamako mai kyau, inji Sani Nasara. Magaji Matawalle yake cewa sai na ga uwa da matata kuke wannan magana, sai ku fashe da dariya. Ga alama ya tuna wani abu da ya faru kamar wannan. Habib A Sani yake cewa tab, na taba gani wallahi, abin da ya ba a cewa komai, idan ka gansu sai ma ka tausaya musu. Asma Hussein ta ce ai wannan shi yafi komai sauƙi baba su da kana tare da yaro ya wuce kicin kuma ga wuta a kunne. Allah dai ba mu ikon ci gaba da kula da su, amin. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayin masu na wannan rana da Baba Suda ya buɗe gare ka, Baba Suda.
To madalla manaja, don ko kai ma a gida na san ka daɗe kana ganin irin wannan sallar wajen iyali, sai dai Allah Ubangiji ya tabbatar da ladan, amin. Kuma tun da yau take Juma'ar, bari mu ɗauko rahoton huɗubar na Juma'a na kowane mako daga masallacin Juma'ar na shalkwatar hukumar Hizba, ta bakin limamin mataimakin babban kwamandan hukumar kan ayyuka na yau da kullum, Dr. Mujahid Aminuddin Abubakar, wadda ta fito da bayani dalla-dalla, ashe shi ma mutum yana da manuwal kamar na'ura, littafin da za a sarrafa shi.
Abin da ya kamata kowa ya gane, shi mutum kamar mota ce wanda yake wani abin na'ura, wanda ya halicce shi ne Ubangiji. In ka sai device, kana da manual ɗin da kake tura shi. Wannan shine littafin sa. In kana so a zauna lafiya da shi, zaka mai kaza, zaka mai kaza, ba zaka mai kaza ba, ka mai kaza ba. To mu musulmai, mu Mutane manual ɗinmu shine Alkur'ani. In kana so jikinka ya kyau, ka zauna lafiya a duniya, ka je lahira lafiya, ka ji Allah yana farin ciki da kai, yana maka murmushi, to dole ka dubo littafin nan nasa. Shi Allah Ubangiji ya halicce ka ne don ka bauta masa. Ya za ka bauta masa baka sani ba, sai turo maka littafi ya ce ga abubuwan da za ka yi, ga abubuwan da ba za ka yi ba, ga abubuwan da ya sa ka, ga abubuwan da ya hana ka, ga abin da za ka yi ka samu ɗaukaka, ga abin da za ka yi ka samu kaskanci. Daga nan da ka watsar da shi, sai Allah ya cire maka albarkar duniya, ya cire maka albarkar lahira. Shi sa shi Qur'an nan da abin da ya taba shi, ya je kusa da shi, ko ya ɗarsu da shi, ko ya ɗofan da shi, ko ya ji shi, ko ya zauna kusa da shi, ko ya motso shi, ya zama albarka da alkhairi. Shi sa shifa'ul lima fi sudur, Alqur'ani waraka ce. Wannan cututtuka da suke damu, Qur'ani zai saka maka sauƙi. Damuwa ce ta maka, Qur'ani zai saka maka sauƙi. To a taƙaice, Qur'ani mu koma gare shi, mu yi aiki da shi.
To Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin riƙo da Alƙur'anin, kyakkyawar riƙon da za mu ringa aiki da shi mu ribace shi, kuma tun da mun yi dogon zango, bari mu ɗan tsahirta kaɗan mu huta, alabashi sai mu dawo daga baya. Marabanmu. Yanzu kuma sai rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta tare da Zainabu Aminu ‘yar mutan Bakori.
Labarin da kotu ta ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Kotun sauraron ƙarar zaɓen gwamnan jihar Kano ta soke nasarar Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamna. Kazalika ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya ci zaɓen da ya gudana a ranar 18 ga watan Maris. Jam'iyyar APC ce dai ta shigar da ƙara a gaban kotu tana ƙalubalantar nasarar Abba Kabir Yusuf, inda kuma a ranar Laraba 20 ga watan nan aka zauna hukunci ta manhajar Zoom cikin wani tsatsauran yanayin matakin tsaro a faɗin jihar Kano. Sai dai shi ma daga bisani gwamnan jihar Kano a yanzu ya ce alƙalan kotun da suka gudanar da shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano sun yi kuskure a hukuncin da suka yi na soke zabensa. Ya ce kuma za su ɗaukaka ƙara domin su ma ba su yadda da wannan hukunci da aka yanke ba. Wannan labari dai na ta yawo har yanzu a shafukan sada zumunta daban-daban, mutane kuma suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa gaskiya mu ma ba mu yadda ba, dole mu ɗaukaka ƙara saboda babu gaskiya a abin da aka aikata, musamman mutanen da ke goyon bayan Abba Kabir Yusuf ɗin. Wasu kuma suna cewa wannan abu ya musu daidai saboda daman su sun san za a kawo wannan gaban in dai aka kai kotu, su kuma magoya bayan Nasiru Yusuf Gawuna kenan. Mutane dai suna tacaccakan junansu da kalamai marasa daɗi a shafukan sada zumunta. Labarinmu na gaba kuma shine yadda 'yan sanda suka tono gawar mawaƙi Mohbad a Legas domin yin bincike. 'Yan sandan jihar Legas da ke ƙasar nan sun kammala tono gawar wani fitaccen mawaƙi a ƙasar, Ilerioluwa Alabo, da aka fi sani da Mohbad, wanda ya mutu a makon da ya gabata, domin gudanar da bincike musabbabin mutuwarsa. Mai magana da yawan rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ne ya bayyana hakan ta wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter. An kammala tono gawan kuma an fara bincike, inda daga bisani ma suka bayyana cewa an kammala binciken, za su kuma bayyana sakamakon nan ba da jimawa ba. Shi ma labarin nan na ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa muna nan muna jiran sakamako saboda mu mun riga mun san cewa dai kashe shi aka yi, ba haka nan ba ne, kuma mutane da yawa za su sha kunya, Allah ya sa a bayyana gaskiya. Wasu kuma suna cewa ai dacin da har ya riga ya mata an binne shi, a ƙyale su da Allah, inda ya tafi su ma can za su je duk su fuskanci hukuncin a can. Allah dai ya kyauta. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wani binciken da BBC ya gano cewa TikTok na gurbatar da ɗabi'u. Wani binciken BBC ya gano cewa shafin TikTok na sa mutane yin wasu abubuwa na taɓara wanda suka saɓa wa al'ada da gurɓata ɗabi'u. Binciken ya gano yadda shafin ke ƙarfafa yaɗawa da bayyana ra'ayi akan wasu batutuwa wanda ke iya sauyawa ko ɓata tarbiyya a rayuwar yau da kullum. Shafin na TikTok na nuna wa mutane wasu irin nau'ukan bidiyo da ba da son ransu ba ko zaɓin su na kallo a lokacin ba. Sai dai shafin na TikTok kuma ya ce ya tsara ayyukansa ne ta yadda zai tabbatar da tsaro da kuma tafiya kan abin da ke jan hankalin mutane. Shi ma labarin nan na yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to wai me yasa za a damu wannan manhaja ta TikTok? Duk wanda ya je fa ba wanda zai ɗauke shi ya kai shi, duk wanda ya je shi ya kai kanshi da kanshi. Ba wai an tilasta maka cewa sai ka je ka ga abin da ake yi ba ne. Wasu kuma suna cewa ai daman tuntuni tun ba yanzu ba muke kuka akan manhajar TikTok, sai yanzu da abu ya riga ya taɓarɓare, kowa 'yan mata da samari sun gama hawa, an koma mahaukata, an koma ana abin da ake so, sannan za a ce wani ana yin bincike.
Ai sai mu ga kaman an riga an yi latti. Allah dai ya kyauta. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To mai sauraro, da haka ne za mu jalin zamun farin dokin sukuwar shirin na Juma'a a wannan rana. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.